أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke baku magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu, da kuma bincike da nazari da duba da maslaha a cikin gidajenmu na aure. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan mu da ku baki ɗaya. Muna godiya da masu tura saƙonni da kuma kiran waya. Kamar yadda muka sha faɗa, za a kira mu a kan abin da ya shafi ƙarin bayani a lambobi kamar haka, tare da za a kira mu ƙarfe 11 na safe har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ga kuma masu buƙatar za su sai magani akan magungunan da muke bayarwa, so su kuma za su yi mana text message a wannan lamban ta gaba. So Allah ya datar da mu. Yan uwa, abubuwan da muke faɗa muna faɗa ne lillahi wa rasulihi domin samun dace da kuma ingantuwa na auratayya da yake tsakaninmu. Na sha gaya muku irin ƙalubalen da muke fuskanta akan abin da ya shafi auratayya a cikin al'ummar Hausawa. Ya kai ga Bahaushe idan ya je neman aure ga wani jinsi wanda ba na Hausawa ba, za a alakanta shi da wannan mummunan hali wanda muka ɗauka mu kanmu muka rataya mu kanmu wanda ba namu ba ne. Shi aure dai, kamar yadda nake faɗa kullum, ana gina shi ne domin ƙauna da soyayya, sannan kuma babban abin shine ana gina aure ne domin a yi ibada. Idan muka ɗauki aure a yi ibada, to shine za mu samu maslaha, kuma wannan abubuwa da yake faruwa na sakayya aure da rashin mutunci da muke yi ma juna a zamantakewa na aure, to zai ragu matuƙa in ma ba a bar shi duka ba. Alhamdulillahi, an samu manya-manyan malamai sun fito suna magana akan tsari na zamantakewar na aure ma gaba ɗaya. So ya zama wajibi ne ya zamanto mu mai da hankulanmu mun lura da cewa aure abu ne mai mahimmanci. A aure aka same ki, a aure aka same ka, a aure aka same ku, a aure aka same ni. So wani abu ko ba ƙaramin abu ba ne. Idan aka haɗa aure, a nan ake ƙyanƙyashe ɗan adam, wanda ɗan adam ɗin nan zai zo yana sujada yana subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wato da baya aure ba, ba za a ƙyanƙyashe ɗa wanda zai zo ya sujada yana tsarkake Ubangiji ba. A aure ne idan aka haɗa shi za a sami yaro mahaddacin Alƙur'ani wanda ya haddace Ƙur'ani tun daga sama har ƙasa. A aure ne ake ƙyanƙyashe mutumin da zai je ya yi ilimi kuma ya zo ya zauna yana ba da wannan ilimin, wanda dubban mutane za su zo suna amfanuwa da ilimin, wanda su ma idan suka samu wannan ilimin su je su ɗabbaƙar da shi, bacin sun ɗabbaƙar da shi kuma su karantar da wasu. A aure ake samun mutanen da suke yin wannan. A aure ake samun wanda zai zo ya ja ku sallah, sannan ya muku hukunci, sannan kuma idan abu ya zama ya rikirkice a duniya gaba ɗaya na tattalin arziki ko wani abu makamancin haka, a aure ne ake samar da al'ummar da za su zauna su ɗaga hannu suna roƙon Allah, suna gaya ma Allah, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya duba zukatansu a biya buƙata. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne. Kar ku ji na ina magana akan aure. Na sha gaya muku wannan gidan talabijin din na buɗe shi ne musamman akan ƙalubalen abubuwan da muke ciki saboda aure. Ya kamata program ɗin ne ma mu dingin shi akan aure. To amma sai muka bullo da hanyar magani, wanda maganin tana ɗaya daga cikin abin da zai inganta auren da kuma rage wasu matsaloli da suke cikin auren. Ina fatan an fahimce ni. So duk abin da aka ji mun faɗa Ba muna faɗi ba ne wai saboda son ranmu ko ra'ayinmu ko daidai da abin da muke ganin ya a muna faɗa ne daidai gwagwarin fahimtar mu na addini. Me addini ya ce a gudanar? Ke ki tsaya a matsayin ki yadda addini ya aje ki, uwar gida. Ke amarya ki tsaya daidai inda addini ya aje ki. Kai mai gida ka tsaya a tsakiya yadda addini ya aje ka. Haka ake samar da adalci, kuma haka ake samar da zaman lafiya. Amma yayin da wani ya fita daga ɓangaren shi ya ce sai ya shiga ɓangaren wani, to an dingi samun matsaloli kenan. Wannan shine a taƙaice maganar aure. So ya zama wajibi ke uwa ki san irin tarbiyyar da zaki ba 'ya'yanki mata, ki san irin tarbiyyar da zaki ba 'ya'yanki maza, domin mazan nan za su auro 'yan wata, matan nan za su je gidan wani. So ya zama wajibinki dole tilas ki tsayin daka wajen yadda za ki ba 'ya'yanki tarbiyya. Ke ce abin koyinsu, ke ce madubinsu, wadda da ke suke dubawa suke duba fuskarsu, kuma da ke suke dubawa suke duba al'amuransu. Abin da kike yi a cikin gidanki, wannan abin shi za su ɗauka su je su yi. To ya zama wajibi haikan iyaye mata ku dage damtse wajen ganin duk yadda za ku yi ku ba 'ya'yanku tarbiyya. Uba shine sikiyari gaba ɗaya na control ɗinku gaba ɗaya. Mafi yawan tsari za ka ga wasu iyayen mata ma ba su cika son ɗaukan laifukan 'ya'yansu suna gaya wa maza ba, saboda mu muna da zafi, kowa ya san mu. In dai har za ta iya shawo al'amarin, za ga ta daidaita al'amarin ba tare ma da mai gida ya ji ba. Idan ko kaga har an ɗauki al'amari an kai shi ga uba, to abu ya ɓaci ko yana nema ya ɓaci. To dole kuma a ɗauki babban mataki wanda shine uba zai ɗauki mataki akan uwar da ɗan gaba ɗaya. So uwa, ki duba wannan al'amarin da kyau. Tun daga wajen zamantakewa na gida ake ba yara tarbiyya da yadda in sun je za su zauna da mazajensu. Me kike ɗaukowa kike kunna musu a ɗaki? Talabijin ɗin da aka kawo aka sa a jikin bango, me ake sawa wanda yaran suke kallo? Me kuke kallo? Idan ɗakinsu daban ne, wasu tasha suke dannawa suke kallo? Maganar kallo ba ƙaramin haɗari ba ne. Maganar kallo na talabijin da waya, babban waya ga mace, ba ƙaramin haɗari ba. Wato ku bi a hankali. Abubuwan da ke cikin wannan waya munana suna da yawa. Duk da ita wannan waya da kuka gani da talabijin da kuka gani, wuƙa ce mai kaifi biyu. In ka ga dama ka yanka da nan ɓangaren, in ka ga dama ka yanka da nan ɓangaren, duk inda ka yanko ka yanko ma kanka. Idan ka ɗauki waya hanyar alkhairi, ta fi kowace alkhairi a duniya. Communication da tsari na tura saƙonnin alkhairi ta fi kowanne. Idan ka ɗauke ta ta hanyar sharri, ta fi kowanne sharri. Iyaye mata, a lura da tarbiyyar yara, a lura da tarbiyyar yara musamman mata. A ba su haɗin kai, a ba su lokaci, su riƙa zuwa suna faɗin abubuwan da ke damunsu, ku riƙa jawo su a jikinku. Da haka ne za su tashi su zama mutane na gari wanda al'umma za ta yi alfahari da su, wanda idan suka je gidajen wasu suka yi aure zai zamanto yani wato sun haifar da al'umma ta gari daga jikinsu. Wannan shine kaɗan abin da zan gaya muku akan abin da ya shafi harkar aure da zamantakewa na cikin gida. Ba lokaci da za mu riƙa fito da abin kamar yadda na gaya muku nan, za mu riƙa gutsura abin a hankali a hankali a hankali, domin kullum mu so muke a daidaita. Idan kana da niyyar sakin matarka, ka fasa, ka biyo da al'amarin da kake ganin za a daidaita. Idan kina da tunanin zaki yaji ki bar mijinki domin yana cutar da ke, yana mugun za miki, yana kaza yana kaza, har in ya tsare miki ci da sha da sutura da kuma ibadarki, in akwai wasu al'amura da suka biyo bayan wannan, ki yi haƙuri, sabar sabar, ku yi haƙuri ya nisa ya nisa, ku yi haƙuri, ku daure ma zuciyarku. Allah ba zai tozarta ku ba, kuma Allah yana bayan masu gaskiya. Kin haifafa da shi ‘ya'ya biyar, shida, bakwai, So yana wani abu da ya canza, yi haƙuri, ki tsaya ki ibada Allah, ki samu aljanna. Shi kuma sakamakon shi yana wajen Allah. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.